In aka kunshe ka a kabari, ka ringa tambayar kanka. In Allah ce to waɗanda ka saba min dan kana ganin su, ga yanda suka yi da kai. Ke cewa hanyar maganin sabo guda huɗu ne ko biyar. Farko, ka yi rigima da zuciya, ka ƙi. Nan ya ce wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata mai. To ya kamata ka san da wannan, kuma ka san cewa zuci ranka tana gaba da kai. Dan ya ce wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafur rahim. Suratu Yusuf aya 53. To ka san da cewa a kirjinka kana da battlefield, kana da filin daga a zuciyarka, ka san da wannan shine abu na farko. Na biyu, duk abin da ke janyo laifin nan yi ƙoƙari ka rabu da shi. In abokanai ne da ke janka zuwa wurin sabo, ka ce wani kar ka sake zuwa wurina da irin wannan abu ne. Ba shi kenan ba, dole ne ya sa igiya ya ja ka ne, ba na so. Ko shaidan ma abin da zai faɗa kiran kiyama a cikin suratu Ibrahim aya ta 20 haka zai ce wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalima adhabun alim. Kenan shedan kaga zai ce did I call you? I didn't. Ba kiranka ne ba, wasu wasi ne ka bi ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yi ƙoƙari duk hanya, talabijin ne, internet ne, wane wane, yi ƙoƙari ka sa iyaka tsakaninka da su. Larabawa suna karin magana wai ighliq madkhalar rih litastarih, kulle ƙofar shigowar iska don ka huta. Biyu kenan. Na uku, da zaran ka yi laifin maza maza ka yi istighfari. Wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha. Na uku, kar ka taɓa ɗebe ƙauna daga rahamar Allah, kar ka taɓa. Shaiɗan na yi ka buge shi da istighfari, yayi ka kai mai naushi da yayi ka kai mai kutufo da istighfari. Kun gane Hausar tawa? Na biyar, kana yin aikin banza, maza kai aikin kirki. Tashi kai qiyamul layl, tashi kai raka'a 10 cikin dare, ya ki jinin wannan, sai ka ga da kanshi ya gudu. Amma idan ka ɗau matakin, sannan kuma ka tuna Allah nan da kake saba mai, kayan da kake saɓon ma da shi, shi ya baka sufa. In ido ne nashi ne, zai iya makantar da kai. To a'udhu billahi. In hannu ne shi ya baka, in kafa ce shi ya baka, to ya za ka yi haka kuwa? To waɗannan su ne matakan. Sannan ɗan uwa, da zaran ka ji wato sha'awar saɓo, in kana da wa'azzuka na malamai da suka yi magana kan mutuwa da lahira, kunna, shaɗan baya son wani. Sannan ka yawaita a'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim min hamdihi wa nafthihi wa nafthihi. Sannan gidanka kar ka yi sakaci da karanta albaqara. In ka zo bacci, wanda yana mana wahala, kar ka yi bacci sai kai alwala. Yana da wahala, musamman in ka gaji, yana da wahala, ka lura yana da wahala, zai kane kane, ba zai ɗauke ka lokaci ba alwalan nan, shi ɗan ba zai barka ba. Amma inda za buɗe sport ga mai son sport, sai tsaya ya yi awa 3 yana kallo. To ka saba ma kanka da alwala ɗin.
Wani lokaci ma sai ya ce ma za ka wanke baccin.
Madalla, ai za ka wanke baccin, kaji Talbis Iblis. Sannan sai ka karanta ƙulhuwa, falaki da nasi, ka shafe jini da ayatul kursi, sannan ka kwanta ɓangaren ka na dama. Shaidan ba zo kusa da kai ba. Sannan ka karanta addu'ar bismika Allahumma amutu wa ahya. Abubuwa ne muhimmi waɗannan. Sannan wani abu na gaba wanda yake shi ma muhimmi ne, Game da magance sabo, ka tuna abin da wai kake jin daɗin shi nan yanzu. In aka kunshe ka a kabari, ka dinga tambayar kanka. In Allah ce to waɗanda ka saba min dan kana ganin su, ga yanda suka yi da kai. Sun yi dumping ɗinka nan, sun aje ka, sun tafi sun barka. Ba mai kawo maka abin da zaka ce in ma ana ce ɗin a wannan wurin. To tunanin wannan dole ya razanar da kai. Sannan abu ne muhimmi ka dinga kai ziyara makabarta, muhimmi ne. Kuma inda hali in za ka dinga zuwa. Waɗannan suna taimaka da yardan Allah wajen guje ma sabo. Ya Allah, muna roƙonka ka hana mana sabo inda muka faɗa.